Da farko dai, a matsayina na shugaban matasa da kuma ni kaina, na yi Allah wadai da wannan hari da sojoji suka kai wanda ba bisa ka'ida ba ne. A rayuwa duk abin da gwamnati ko ƙungiya ko wasu abu za su yi, yana da kyau a yi nazari, a duba, a tantance kafin a aiwatar da duk wani abun da za a yi a gwamnatance. To a wajena wannan abun da aka yi gaskiya ba yi shi bisa ka'ida ba, ba yi shi bisa tsari ba. An yi wani abu ne kawai wanda zan ce an cutar da 'yan uwa ko waɗansu mutane, an cutar da al'umma, an ci zarafinsu, an yi abun da ba daidai ba. Sabida babu yadda za ka yi mutum yana zaune ka zo ka same shi ba shi da makami, ba shi da komai, ka far masa wanda kai ka fi shi ƙarfi. Kamar yaro ne wanda yana tafiya yana rarrafe, kai kuma baligi ne, sai ka ɗauko wani abu a hannunka sai ka kwaɗa mar sanda. Yaron nan kuma yana tafiya ne. Ka san dai yaron da yana tafiya in ya zage ka ya ce uwaka, ya kamata a matsayinka na babba akwai abin da ya kamata ka yi. Amma sai ka ɗauko sanda ka bugi yaron. Ka san ka daki yaro da wannan sandan tun da yana koyon tafiya ne, ƙarshen sa ma mutuwa zai. Kuma yaron nan a taƙaice yaron yana ƙarƙashin ka ne, ko mu ce ɗanka ne ya raina ka, ko kuma mu ce yaron nan yana tare da kai. To kaga in kai abu kamar wannan, to ka zalunci yaron nan, domin shi in yaron ya yi abin da bai sani ba, kai kuma a matsayinka na babba mai kai ɗaya kenan wani gefen. Wani gefen kuma idan haka ya faru, in akwai abin da mu ce ba su fahimta game da malam ba, to hanya mafi sauƙi da mutane, gwamnati ko kuma in gwamnati ne take bukatan ta fahimci me a wannan lokacin, ban iya tantance me ya faru ba. In shugaban sojoji ne ya taho za shi wani wuri, sa'annan almajirai malam sun huto suka haɗu. Abin da ya kamata ya yi a matsayinka na shugaban soja, in akwai buƙata ya yi, na farko kana da iko a nemo maka helicopter ka hau ka wuce, domin jama'an nan suna da muhimmanci a gare ka a kan ranka guda ɗaya. Jama'a suna da muhimmanci. An yi irin wayannan a ƙasashen duniya da yawa. Musamman za ka ga wani a China, shugaban ƙasa ya taho a kan ƙaramin yaro, babba dole ya canza hanya, ko an buge yaro aka masa hukuncin kisa, wani gwamna. To duka wayannan abubuwan, rai guda ɗaya yana da muhimmanci ga kowane shugaba. Rai ɗaya yana da muhimmanci. An baka lokacin da ka karɓi rantsuwa, ka karɓi rantsuwa cewa za ka kare dukkanin rayuka, ba ka ware ba, ba ka ce zan bar wane da wane ba. Ka ce na rantse zan kare dukiya da rayuka da al'ummar ƙasata Najeriya. To wayannan mutane da ka afkawa mutane ne wanda suke ƙasarka Najeriya. Yau kuma kai ne ka juya kana kashe su. To kaga a wuri a fahimta na, wannan abin da aka yi ba yi shi bisa ka'ida ba, akwai zalunci, akwai kuma wani abin da dai ba zan iya gane me ya faru a wannan guri ba. To babban kira da zan yi magana a game da abubuwa da ya shafi irin wannan, kamar ni a matsayina na mu Kiristoci, wani lokaci mukan fita mu yi bukukuwan Kirsimeti. Za ka ga magoya baya, matasa, mata, yara za su fito suna waƙa, za su cika titi. To in har abu ya samu 'yan uwa irin wannan, to mu da ma ba a ɗauke mu wani abu ba, wata rana namu zai fi haka. To shi yasa mu da muka zama kamar shugabanni na ƙungiyoyi wanda suke da muhimmanci na addinai, dole mu yi kira, dole mu yi magana, domin ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka yi ƙoƙari ka shafa wa naka ruwa. Kuma ba ma wannan ba, duk wani muhimmanci shine rai. Rai a wajenmu na Kiristanci yana da muhimmanci. Duk mutumin da ya kisa ya karya dokan Allah guda 10 ba tare da hukunci ba. Dokoki 10 da aka bawa Annabi Musa, kisan kai na ciki. Wannan dokan kuma ka karya ne tsakaninka da mahaliccinka, Allah da ya halicce ka. Allah shi ya halicci rai, ya ɓata lokaci ya halicci wannan ran, ya tura numfashi a jikin shi, ya mai da shi mutum.
Ya ba shi abin da zai yi a rayuwa, sai kai kuma ka zo ka ce wai ba ka son rayuwar wannan mutum sabida son zuciyanka ko sabida wani abin da ka ga kai za ka yi wa. Duk abubuwa da ya kamata a yi, idan ma kana tinƙaho da addini ne, addinin nan da muke bauta da su sun karantar da mutane a yadda za ka aiwatar da kowane iri a game da zancen addini. To amma in mutum ya haka, ni wuri na sai in gan shi kamar ba mai addini ba ne. Domin a zamanin da, lokacin da ba addini, shine lokacin da al'umma sukan tashi su je su farma al'umma, ba tsoron Allah, zalunci ya yi yawa. Zalunci ne ke sawa masarauta ko kuma mulki zai je ya afkama wani mulki. Zalunci ne wannan. To amma a yanzu kuma ana wai dimokuraɗiyya a Najeriya. Mun yarda da dimokuraɗiyya, muna tinƙafo dimokuraɗiyyar mu ta zauna da gindi shekara kusan 20, zan ce kusan shekara 20 muna tinƙaho da cewa dimokuraɗiyya ta zauna da gindi a Najeriya. Sa'annan kuma ana wasu abubuwa da ya kama da na mulkin kama karya. Ana wasu abubuwa wadda ya kama da baka isa ka ba faɗin albarkacin baki. Sa'annan a dokokin Najeriya ta ba da dama ka yi bautan addinin yadda ka fahimta. Addini yadda ka fahimta. To in dokan Najeriya ma wanda muke gani cewa Najeriya ita ce ƙasa tamu, kuma ta ba da dama mu yi bauta a yadda muka fahimta. To in ni na fahimci cewa ga yadda zan yi bauta na, to bai kamata ka zo ka min shishigi ba, sai ka canja constitution na Najeriya. Lokacin da aka canja constitution shine zan iya cewa to yanzu fa akwai wayanda aka hana ni in yi ibada, irin ibadan nan yanzu fa an ce ba zan yi shi ba. Dokar Najeriya ta ce ibada ɗaya ne, addini ɗaya ne ta yadda da shi. To yanzu an canja doka. To wannan shine yanzu za ka dawo sai ka ce to wane fa baka da iko, don ƙasar nan yanzu mun koma salon addini ɗaya muke, ga kuma dokoki da yake kan wannan addini. To amma in ba haka aka yi ba, duk wani abun da za a ci gaba da yi, to ana ƙoƙarin a tauye hakkin dokan ƙasar Najeriya da kuma aƙidu na addinai nan guda biyu wanda mu 'yan Najeriya muka fi ba da gaskiya a gare shi. Domin na ba da gaskiya addinai manya guda biyu da muke da shi, addinin Musulunci da Kiristanci ne muke da shi a Najeriya. To duk wani abun da za ka yi sabanin wannan, to maguzanci ne ko kuma mulkin kama karya ne irin na gurguzu. Domin in constitution ne, ka kai mutum kotu, kotu ta yanke masa hukunci. Yau in ban yadda da take-taken ka ba, ko akwai kotuna. Wane, me yasa kake kaza? Ban yadda ba, to ni ban yadda ba. Eh, ban yadda ba, ka kai shi kara. Sai ku zauna kotu, akwai alƙalai. Alƙalan sai su yanke hukunci bisa ga dokoki da muke da su a ƙasa. Sai su duba, wannan doka ka. In kuma alƙali ya yanke hukunci, to a yi maza a yi biyayya da doka, domin alƙali shine kankat. Babu inda a Najeriya yanzu za ka je a baka hakkinka, a ƙwata maka hakkinka. Mu dai mun ba da gaskiya Najeriya ƙasa ce haɗaɗɗe guda ɗaya, kuma mun ba da gaskiya akwai alƙalai da gwamnati ta kafa, wanda gwamnatin nan kuma ta ga cancantansu, ta ga mutane ne na gari wanda ta yadda da su, wanda za su yanke hukunci wadda ya kamaci dokokin Najeriya. To duk lokacin da in kai ne ka zage ni, ina tafiya daga nan, ba zan rama ba. Abin da zan yi shine zan ce to wane ka zage ni, me na maka? Sai in kafa shaida, kun ga ya zage ni, ba abin da na masa. Sai in kai ka kara kotu, sai ka zo ka faɗi dalilan da ya sa ka zage ni. Shi alkali zai karanta ya duba wannan dalilan naka akwai ƙarfi ko babu. To kaga wannan shine abubuwa da ya kamata a matsayin shugabanni na gwamnati su zauna su yi la'akari da abubuwa, ba idan abu ya faru a yi maza maza a je a aukar mutane ba. To akwai ƙungiyoyin 'yan ta'adda, babu wanda bai san ƙungiyar ta'adda ba. In ana zargi cewa almajirai malam suna ta'addanci ne, yau ne malam ya fara kira? Ba yau ba ne. Malam ya fara kira a tun lokaci da dama. To abin da nake magana, tun zamanin da ba a yi ba, a wannan lokacin ne wani abu ya canza. Kuma in ka duba ire-iren abubuwa da yake faruwa, ban taba ganin insurgent problems da muke da su an ce to an kamo wani almajirin malam wanda an identifying wannan almajirin malam ne shine yake cikin ƙungiya na yan ta'adda. Ban taba ganin an parading an nuna ba. But a kulle yomi sai dai ana ta propaganda. Idan mutum baka yarda da aƙidarsa ba, Ka je ka nemi aƙidar da yake daidai da kai mana. Ka je ka yi nemi aƙida da yake daidai da kai, sai ka je ka yi. Ba dole ba ne ka bi aƙidar da yake yi. Ba ra'ayi ba dole ba ne, aƙida ce. Ba na son aƙidar ka. To tunda ba na so, ni ma sai je nemi aƙida take daidai da ra'ayina, sai in je in bi, shi kenan, sai a zauna lafiya. Amma na ba za ka zo ka tilasta mutum ka ce dole dole ya dawo ya bi aƙida ba, dokokin ƙasa ta ba da dama kowa ya bauta da 'yancinsa. Ba da za ka yi ka ce dole yau sai in dawo musulmi, baka isa ka tilasta ni. Saboda ra'ayina na zaba ina so in zama Krista, kuma dokar ƙasar Najeriya ta bani dama in zama Krista. Ko da a Iran ne nake yau, nake a Iran, Iran akwai musulmai. Akwai musulmai a Iran. Iran ba ta taba cewa musulman, Kristoci da suke Iran ɗin nan su bar ƙasan ba. Ba ta taba koransu ba. Amma ta kare su, ta ba su kariya, ta ba su wurare suna bauta, ta ba su komai a gurin ga. Ka je Iraq, ka je ka Syria da ake rikici yanzu. Duk waɗannan guraren in ka je ka duba za ka samu Kiristoci suna wannan guri. To ballantana Najeriya da dokokinmu a buɗe, dokokinmu ta yadda, ai inda ya kamata mutane su yi la'akari da tunani shine akwai yan ƙungiyar asiri suna da yawa. Me yasa ba za a kafa dokoki da za wanda suke satan yaranmu, suke kisa, ake yanka su, ake mai da su wasu abubuwa ba? Su ne ya kamata a mai da hankali, domin wannan ƙungiyar asiri ba addini ba ne. Kuma dokar Najeriya ba ta yarda da ƙungiyar asiri ba. To mutanen da ya kamata su ne ma za a je a buɗe musu wuta, su ne ya kamata in an san su a yi musu abin da ya kamata. Amma bai kamata wanda yake kiran sunan Allah yana da addini kuma a zo a ci zarafinsa ba.